Barkanku da zuwa nan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi ci gaba tare da fannin technologies. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a yaushe da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuka sani, a yaushe muna muku bayani ne akan abubuwan da suka shafi fannin technology da kuma waɗanda suka shafi fannin online businesses. So a yau zan ina so in yi wa kowa bayani ne akan wannan application ɗin, wato Wikibit. Duba da yadda mutane suke yawan tambaya ta, kowa zai ce ya za a amfani da shi ko a sai token, ko ya za a amfani da shi a samu kuɗi, ko kuma ya za a amfani da shi a dai ga abubuwa nan kala-kala da dama. Duk da cewa shi wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai ga duk wani wanda ke harkar cryptocurrency, kai ko da baka harkar cryptocurrency, wannan application ɗin zai maka amfani, domin maybe wata rana ka ji kana sha'awa ko ka yi, ko kuma kana so ka duba wani labarai wanda ya shafi irin harkokin abubuwan online, ko kuma dai sauran wasu abubuwa. So kafin in ce komai, wannan application ɗin shi an yi shi ne a ƙasar China, wato waɗanda ke da wannan application ɗin 'yan asalin ƙasar China ne. Wani application ɗin yanzu aƙalla an daɗe ana amfani da wannan application ɗin, ya fi shekara in ce 2 ko 3, wanda mu nan Najeriya za mu ce muka ɗan fara irin amfani da wannan application ɗin. So sai dai ba a san application ɗin sosai ba sai cikin wa'annan 'yan kwanukan. Shi ma da hanyar da aka zo aka san application ɗin, kamfanin suna ɗaukan ma'aikata ne, kamar a ce za su ba mutane link, a ce ka zo ka nemo mutane su download na wannan application ɗin. Duk wanda ya download wannan application ɗin, akwai satan kuɗi wanda za a rinka biyan ka duk sati, in dai har ka cika ka'idar yadda aka baka aikin ka. So insha Allah kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyon, idan yana da buƙatar cewa shi ma yana so ya aiki domin ya rinka sawa a yi downloading wannan application ɗin, kuma kamar da yadda aka tsara za a bashi aiki duk yadda yake buƙata, so insha Allah zai iya ya magana a number da zamu aje number a nan wurin, wace wannan number ita zaka je kai mata magana, ita ce number marketing manager, wanda wannan number in ka masu magana, insha Allah in kana da buƙatar su baka aiki na sati, za a baka aiki na sati ɗaya, wanda at least zaka iya ka samu ₦5,000, 10,000, 15,000, iya daidai yanayin aikin da kai, iya yanayin yadda za a biya ka. So yanzu tunda na yi muku bayanin wannan, zan muku bayanin shin wannan application ɗin yaya ake amfani da shi. A kamar alal misali a ce kana so ka duba wani token, irin a ce kana so ka duba token, kamar a ce kana so ka duba coins, ka tabbatar da cewa shin wannan coins ɗin coins ne mai kyau ko bai da kyau. Wato yanzu kun ga mun shigo ta wa'anda ke harkar cryptocurrency kenan, domin duk wanda ke harkar cryptocurrency a koda yaushe burin shi ya sai coins, sannan kuma in ya sai coins ɗin nan ya saida shi kuma ya samu riba. To insha Allah in dai kana amfani da wannan application na Wikibit, ka ci gaba da samun riba kenan insha Allah. Kai tsaye yanzu a ce kana so ka gane cewa shin wani coin ne kamata ka duba ingancin shi, sannan ka duba komai da komai na shi, me za ka yi? Kai tsaye wannan wurin inda ga an rubuta nan, wannan wurin inda ga an rubuta, wannan wurin inda kuga na zagaye ɗinnan, duka wannan filin, wato kamar za ka yi searching kenan. Kai tsaye me za ka yi? Kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin kamar haka. Kana taɓa kamar haka, yanzu alal misali a ce muna so mu duba Shiba Inu, mu ga shin ya ingancin Shiba Inu, ya nawa yake, yaushe aka ƙirƙiri Shiba Inu, ya zai tashi, da dai sauran dai irin wa'annan abubuwan da ake duba dai na masu harkar cryptocurrency. So kaga ba sai ka tsaya kana tambayar wani ba, idan Allah ya kake tunanin coins kaza zai tashi ko ba zai tashi ba. So yanzu gashi mun shigo nan, zaka rubuta Shiba Inu, ina tunanin haka spelling din yake. Kawai sai ka kai ka taba searching. So da zaran ka taba searching, in kana da network mai kyau, ka dan bashi dan lokaci kaɗan, zaka ga yayi searching din Shiba Inu, kuma ya kawo maka duk wani labarin da ka sani na Shiba Inu da duk wani abin da dai ya kamata zaka sani na Shiba Inu. So za mu ɗan jira shi domin ya gama buɗe duka coins ɗin gaba ɗaya, domin in ya gama buɗe su za mu gani. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa in ka buɗe shi haka, duk wani abu wanda ka san cewa ya shafi Shiba Inu, duk wani coins wanda ka san cewa akwai Inu a cikin shi, in dai akwai Inu a cikin shi, to lalle lalle sai ya kawo maka wannan coins ɗin, kamar yadda kuke gani gaba ɗaya kun gan su nan. To kun ga a nan wurin zaka iya gane shin wai wani ne fake coin, wani ne ko mai kyau. Idan yanda kana so zaka gane, za ku ga cewa a nan za ku ga cewa wannan shine na farko, amma kuma za ku ga rate ɗin shi, ga nan score ɗin shi, za ku ga cewa 3.00. To kun ga cewa ba shi ba ne wani farko wanda aka fara kenan da kirkira aka yi. In kuka lura dukkan su ga sunan, za ka ga cewa duk wa'annan na kirkira ne, amma su ma tokens ne kuma masu kyau. Sai dai wannan shine asalin mu wanda muke nema, wato Shiba Inu. Kai tsaye da ka tashi kana so ka san komai kan shi, taɓa shi kamar haka.
Da zaran ka taba shi kamar haka, dan bashi lokaci zai bude. Network ina ne, ina tunanin bai da kyau sosai, shi yasa yake dan yin loading. Yawwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi to ya bude. Duk wani information wanda kake so na Shiba Inu, to yanzu anan zaka iya sanin shi. Bari mu fara duba shin yaushe aka kirkiri Shiba Inu, da yanayin kuɗin shi, da yanayin volume of market nashi, da yanayin komai. So yanzu me zaka duba anan? Kaga issue date time, sorry, kun ga ranar da aka kirkiri Shiba Inu ya kama 31 ga watan 1 2021. So Shiba Inu an kirkire shi mane a cikin 2021 ɗin nan, tun January kenan. So kaga ka san cewa yaushe aka kirkiri coins. Ko da wani ya zo yana so maka wani propaganda cewa ai coins kaza yayi kaza yayi kaza, no, kada ka damu. Ka shigo cikin WikiBit kai tsaye kawai, ka zo ka sanya sunan coins din, ka duba shi kamar haka. Kun ga market cap din shi, gashi nan wurin. Sannan ga volume of, gashi nan, ga calculation of supply, calculating of supply, gashi nan duka. So duk wani abin da ka sani cewa to Shiba Inu nashi, sai ka same shi nan wurin complete gaba daya. So bayan nan wurin kuma sai ka duba me zaka iya ka taba nan wurin. In ka taba nan wurin, zaka iya ka duba kuma sauran wasu information din na Shiba Inu. Sannan a nan wurin zaka ga cewa ga price din Shiba Inu nan wanda yake yanzu currently, kaga yana 0.0007679. So kun ga akan yabi nan da yake kenan. So in kuma kana so ka je website nasu na Shiba Inu din domin ka ƙara tabbatar da komai da komai, kai tsaye ga wani wuri nan shi ma, da ka taba wurin kawai zai kai kai tsaye a website na Shiba Inu. So bayan nan wurin, ka taba nan wurin nan da kake gani. Kana taba shi haka, kun ga zai bude maka kuma ya yanayin abu nan din shi yake. Kun ga cewa yanzu ga current price na Shiba Inu. Wannan dan wurin da kuke gani yana blinking, akwai wani blinking da za ku gani a daidai wannan wurin, shine current price na Shiba Inu kenan yanzu. So wannan kenan daga cikin wannan WikiBit. Duk wani application da, sorry, duk wani token da ka sai so ka sani, zaka iya sani. Sannan za ku ganin wurin ga introduction, wato introduction na Shiba Inu. Sannan ga browser, anan za ka yi browsing duk wani abu na Shiba Inu. Ga white paper na Shiba Inu. So ga coverage, expose, risks. To kaga wannan application din waye ne, ko da wani ka samu wanda yake ga maka harkar cryptocurrency, ba wanda zai tsayawa ya jero maka wa'annan complete din su gaba daya, balle har ya gaya maka su kuma yadda zaka gane. So wannan kenan. So za mu koma baya. Yanzu na nuna muku yadda zaka iya ka duba coins, kuma ba wai Shiba Inu ba, duk wanda kake so zaka iya ka duba, ko coins ko exchanger ko ma me. Yanzu kamar a ce muna so mu duba to Binance, ai kowa ya san cewa exchanger ce, kamar kasuwa ce. So muna so mu duba mu ga Binance, me ingancin Binance, tun yaushe aka kirkiri Binance da komai da komai. Kai tsaye me zaka yi? Kawai ka taba Binance. In kuma bata fito maka nan ba, ka rubuta ta. So da zaran ka rubuta ta, kamar yadda ga token din nan ya zo, ita ma Binance za ta zo da yawa. Za ka zaɓi wacce ce kaga cewa asalin Binance ta gaskiya. Kamar yadda na gaya muku cewa duk wanda ka buɗe, za ka duba ga wanne ne red. Duk wanda ka ga red ɗin shi ya fi kyau, to shine na asali. So yanzu kun ganin muna cikin Binance. Kamar yadda ku gani nan wurin, za ku ga cewa gashi, za ku ga cewa ga information ɗinta ita ma da komai da komai, kowa yana gani. So gashi nan, a nan wurin za ka ga komai na Binance, launches ɗinta, launches ɗin Binance, overview, keywords, social medias. Din ka shiga nan, duka wani channel na Binance wanda na asali ne zaka gani. New arrivals, ko da Binance za su saki wani sabon latest abu mai zafi wanda kai kafin ka san shi, kafin a sa shi a ko ina, so a nan wurin kana duba wurin zaka gan shi. In kana so kai contacting irin customer service Binance kuma, ga wurin da zaka yi contacting din su. So wannan application din shi yasa kuka ga na ce ina so lalle lalle mutanen mu da ke harkar cryptocurrency ya kasance suna amfani da wannan application din saboda matukar amfanin shi. So yanzu za mu fita daga nan wurin domin kuma in sake gwada muku wani abun wanda amfanin wannan application din yake yi. So kun ga bayan nan wurin kuma akwai wata hanya wacce idan kamar an cuce ka, kamar ka siya cryptocurrency a cikin Binance ko ka siya a cikin me take da suna, wata dai exchanger dai haka wacce ta shafi dai ko Coinbase ko ga sunan dai exchanges kala kala. Idan kama a ce irin ka siya, ko kuma wani ne kuka yi chatting da shi ya ce shi irin agent ne ko na Bitcoin ko wani abu, ya zo ya cuce ka, ya damfare ka, to ya za a yi ka zo WikiFX ya taimaka maka? Ga yanda za ka yi WikiFX ya taimaka maka kai tsaye da ka wiki, sorry, kayan za ka yi WikiBit ya taimaka maka kai tsaye. Da ka buɗe WikiBit ɗinka kamar haka, sai ka zo wannan wurin inda ka ga an rubuta expose. Da ka ga wannan wurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zaran ka taɓa shi, za ka bar shi ya buɗe. Da ya gama buɗewa kamar yadda kuke gani kamar haka, so za ka tsaya ka ga shin a wannan damfarar da aka yi maka wata kala ce aka yi maka. Ka sai coins ne, kamar yadda kuka gani nan an sa "unable to withdraw". Shin ka sai coins ne ko kuma ka yi investing ne a cikin wata Wata irin exchanger ko wata kasuwa, kun san akwai exchanges za ka ga cewa suna da wurin investing. Za ka je kai investing coins ɗinka, za ka ga suna ɗan karuwa, yana karuwa, wani lokaci sai ka zo ka cire. So in kai wannan investing ne, sai ka zo cirewa, sai ka kuma ya ki cirewa, ka ga unable to withdraw. Za ka taɓa kawai kan unable to withdraw kamar haka. Za ka ga cewa akwai cases cases kala kala wa'anda kan unable to withdraw ne. Shin kaga wannan kenan? Ko kuma irin scamming ɗinka kawai aka yi, wato mutum ne yau da ka ce maka shi yana kaza yana kaza, kuma alhalin ƙarya ne. Za ku ga cewa a nan wurin, gashi nan wurin scam alert. Shi kuma da ka taba, za ka zo ka yi exposing, wato kamar ka ya haɗa shi cewa wannan kamfanin na ƙarya ne da sauransu. Duka zan gwada muku yadda ake yi yanzu. Sannan nan akwai others, saboda akwai yanayin cutar da za a yi maka wadda kai kanka baka san wace irin cuta ba ce wannan, su kaga ta zama others. So yanzu alal misali bari mu koma a ce kamar yanzu mun yi investing ne amma an ƙi barin mu cire kuɗin mu. Kun ga gashi nan unable to withdraw ba. Kawai sai ka zo wannan wurin, gashi nan inda aka rubuta expose, sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, anan sai ka ƙara zaɓa unable to withdraw idan yanayin cutar da aka yi maka ta danganci haka kenan. Idan kuma scamming ɗinka ne, shi ma ga yanan. So kai tsaye dai dukan su wa'annan gaba ɗaya duka scam ne. So sai ka taɓa kamar nan wurin haka. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, za ka sun ce maka "Please select related parties", wato wani broker ne wanda aka zo aka yi maka ƙarya da shi. Shin Bitcoin ne? Shin Ethereum ne? Shin Uniswap ne? Duk dai wani abu wanda ka san cewa an zo an ce maka cewa da wannan aka yi ƙarya. To mu ɗauka yanzu a ce Bitcoin ne aka zo aka yi maka ƙarya da shi, sai mu zo mu rubuta BTC kawai anan, sai mu danna searching. Za mu ɗan jira shi na ɗan minti kaɗan. So da ya buɗe, za ku ga cewa ga tsarurrukan bitcoins nan kala-kala. To amma wannan shine na gaskiyan, saboda gashi nan shi ke da 9.0. Sannan kuma in kuka kalla, za ku ga cewa shine tun wajen shekara 10 zuwa 15 aka kirkire shi. To kawai sai ka taɓa shi haka. Da ka taɓa shi haka, za ka ga ya apply nan. So za ka zo kawai nan sai ka rubuta title na kan wani irin cuta aka yi maka. Kamar a ce in ce kamar alal misali in ce I can't withdraw my profit. Kamar yadda kuke gani kamar haka, na sa "I can't withdraw my profit". So a nan wurin sai in zo in yi bayanin irin yadda abun ya faru. So irin kamar in ce wannan mutumin ya zo ya ce man cewa shi yana harka da under Bitcoin company da sauransu da sauransu. A nan wurin kenan ya rubuta cewa irin shi ya zo, amma da Turanci zaka rubuta ya zo yana kaza kaza kaza. Zaka rubuta description ɗinka daga gaba ɗaya a wurin. Bayan ka gama rubuta, kawai sai ka zo nan sai ka taɓa, sai ka ɗauko irin kamar a ce hotuna na event, ko a ce irin screenshot na event ɗin yadda ya faru. In ka ɗauko hotunan gaba ɗaya, kawai za ka ga nan ɗinnan ya buɗe maka. Kana buɗe nan, sai ka danna wannan wurin. Da ya danna, za ka ga yayi releasing, za ka ga ya sa maka confirming. Da kai confirming, to insha Allah WikiBit za su je za su duba wannan complaint din naka da ka tura musu. Idan suka duba wannan complaint din, in Allah ya sa cewa duka evidence din da ka ba su ya kasance evidence din gaskiya ne, so insha Allah za ka ga sun maka email cewa ka tura ta inda za su iya maka refunding din kuɗinka. Ka tuna, ba su suka cuce ka ba, amma kuma su za su taimake ka ka dawo da kuɗinka. So wannan kenan. So a wannan kadai ka san cewa WikiBit ka application ne mai matukar amfani wanda kuma zai taimaki duk wani wanda ke harkokin kasuwancin cryptocurrency. Bayan nan wurin kuma, amfanin wannan application din, zaka iya kamar yadda kuke gani, amfanin wannan application din, zaka iya ka duba exchange rate na duka wani abin da ka sani na duniya, gold, dollar, komai daga sani. Kun ga kai tsaye wannan wurin da kake gani inda aka samu calculator, kawai ka taba ta kamar haka. So da ka taba ta kamar haka, yanzu alal misali ina so in san dala ɗaya a Najeriya nawa take. Kamar nan wurin sai kawai in sanya $1. Ina sa $1, za ka ga cewa to kun ga inda exchange rate ɗinta take, ₦411. Kun gani? Sai in kuma na koma na cire, sorry, in na cire haka kuma sai in sanya 2 dollar. Kun ga ita kuma 2 dollar ta kama, ga kuɗin 2 dollar ya kama 2 dollar in US ya kama 2.002. Sannan kuma in Nigeria ga shi ya kama 823. So kun san cewa wannan application din ba ƙaramin amfani ke gare shi ba. So banda nan wurin, kamar a ce yanzu ina so in san to nawa ne kuɗin Bitcoin. Kawai ni ina so in san nawa ne kuɗin Bitcoin, sai in zo in taɓa nan wurin Bitcoin, sai in rubuta Bitcoin guda ɗaya shin nawa zai kama a mu kuɗin mu na Najeriya. Kaga idan a Ethereum ne, Bitcoin zai kama ₦14,000. USDT kuma, dala kenan, zai kama dubu dala 45,000. Gashi kuɗin mu na Najeriya kuma nawa ne? Kun ga gashi nan wurin, a kuɗin mu na Najeriya zai koma ₦18,875,000. So kun ga cewa wannan application din yana da matukar amfani sosai. Duk wani abin da kake so ka sani na wani harkar forex, duk wani abu da kake so ka sani na harkar cryptocurrency da duk wani kuɗin kowane coins a cikin wannan application din zaka same shi, baka da matsala da wannan. Bayan na wurin, yanzu alal misali mu san to duk Ethereum ɗaya shi kuma yana kama nawa. Kawai sai ka zo ka danna wannan wurin. Kana dannawa, sai ka duba wannan wurin ka gani Ethereum guda ɗaya yana kama dala 3,124. A idan kuɗin mu na naira ne kuma, za ka ga cewa gashi nan wurin yana kamawa naira miliyan 1,286. So wannan kenan. So kun ga cewa ko da a ce kai ba abin da kake baka ma harkar cryptocurrency ba hukumi, to wataƙila kana irin harkokin ko canji, ko kuma kana harkokin irin ka rinka duba yanayin dala yadda take da kuma yanayin yadda take hawa. So kawai da ka zo nan wurin ka taba, shikenan, za ka komai da komai. Za mu koma baya, sake gwada muku wani wuri. Kada ku manta, dukkanin wurin muna magana ne akan abubuwan da ke home, saboda wannan application din is very wide. Saboda to za mu iya ɗan bayani kan shi ko kaka ne. Ina so dai mutane su fahimci cewa wannan application din yana da matukar amfani. Ko da ka yi download din shi, ya kamata a ce ka ci gaba da amfani da shi. So da kuke gani nan kuma ƙasa, za ku ga akwai news, akwai news kala-kala, wato labarai na harkokin cryptocurrency kala-kala. Dukkanin wurin, duk wani sabon labari da kasan an yi na coins, ko kuma coins ya tashi ko wani abu, so da ka zo wannan wurin za ka same shi.
Kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararra domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Muna godiya da matukar yadda kuke ba mu shawarwari da kuma yadda kuke kallon bidiyon mu. So mun gode, mun gode. Allah ya amfani da mu baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara ilmantar da mu baki ɗaya. Mun gode.